Masu saurare, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa masana kimiyyar yanayi na Turai sun ce duniya ta kai mummunan matakin ɗumamar yanayi da aka yi hasashen za ta kai shekaru kusan 20 da suka gabata. A Pakistan an buɗe rumfunan zaɓe bayan kawo ƙarshen yaƙin neman zaɓe mai cike da hargitsi. A Najeriya kuwa, Majalisar Dattawan ƙasar ce ta sha alwashin ganin an kawo ƙarshen matsalar tsaro da ke addabar sassan ƙasar.
Kuɗin da aka ware aka yi kasafi ba a kai musu ba. Minista ɗin kuɗi suna cewa an kai musu, su kuma jami'an tsaro suna cewa ba su gani ba. So muna so gaba ɗaya a halara, gaba ɗaya a yi ta ta ƙare.
A yau ne ministocin harkokin wajen ƙasashen mambobin ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO za su yi taro. To ko menene fatan 'yan Nijar?
Muna fatan wannan zama sai da yawo ta taimaka ta cire muna wannan takunkumi, wannan mutanen da bar su, saboda abin ya koma yanzu son rai ne kawai ya koma, kuma mu talakawa mu ne ke wahala.
To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na fara karanto maku labaran duniya. Suna na Rabi'atu Kabir Runka. Masana kimiyyar yanayi na Turai sun ba da wasu ƙwararan shaidu da ke nuna cewa har yanzu ba a iya cimma muhimman manufofin rage ɗumamar yanayi ba. Masanan sun ce a karon farko duniya ta fuskanci yanayin zafi sama da digiri 1.5 na tsawon watanni 12. An yi hasashen kaiwa wannan matakin ne shekaru sama da 10 da suka gabata, inda masana suka yi gargaɗin cewa daɗewa a matakin ka iya zama gagarumar barazana ga duniya. An buɗe rumfunan zaɓe a Pakistan bayan kawo ƙarshen yaƙin neman zaɓe mai cike da hargitsi. Hukumomi sun katse intanet, inda suka ce sun yi hakan ne domin samun damar gudanar da zaɓe lafiya.
More than half a million security officials, army, police and paramilitary, will be out across.
Wakiliyar BBC ta ce sama da jami'an tsaro 500,000 da suka hada da 'yan sanda da sojoji aka jibge domin samar da tsaro a lokacin zaɓen. Ko a jiya dai an kai wani harin bom da ya sanadiyar mutuwar mutane 28 a Pakistan ɗin. Sojojin Iraki sun ce harin makami mai linzamin Amurka da ya kashe mambobin ƙungiyar da ke samun goyon bayan Iran uku a babban birnin ƙasar Baghdad na barazana ga tsaron yankin.
The attack in Baghdad will raise fears of an escalation of violence in Iraq as it brings.
Wakilin BBC ya ce harin da Amurka ta kai Baghdad zai haifar da fargabar yaduwar rikici a Iraki. Waɗanda aka kashe sun hada da shugaban ƙungiyar Kata'ib Hezbollah, wanda Amurka ta ce na da alhakin kai hari a sansanin sojojinta da ke Iraki da kuma Siriya. Ƙungiyar ta Al-Nujaba ta yi alkawalin mayar da martani tare da yin kira ga gwamnatin Iraki da ta ɗauki matsaya. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Sakataren harkokin wajen Amurka ya ce bukatun da Hamas ta gabatar kan yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza sun ba da ƙofar da za a iya cimma matsaya. Sai dai kalaman nasu sun ci karo da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da ya ce ba za su taɓa amincewa da bukatun Hamas ba, yana mai jaddada kawo ƙarshen ƙungiyar ba da jimawa ba. Mr. Blinken ya bayyana cewa zai ci gaba da ƙoƙarin ganin an ci gaba da tattaunawa domin cimma matsaya kan sabon daftarin yarjejeniyar tsagaita wutar a Gaza.
And I'm not going to speak for Israel or anyone else involved, but again, we believe the space is there and we believe.
Ya ce ba zan yi magana da yawun Isra'ila ko kuma duk wani da abin ya shafa ba. Illa mun yi amannar akwai haske kuma za mu ci gaba da ƙoƙarin ganin an ci gaba da tattaunawa. Tarayyar Turai ta nuna damuwarta kan makomar dimokuraɗiyya a Senegal bayan da ƙasar ta ɗage zaɓen shugaban ƙasar zuwa watan Disamba. Mai magana da yawun ƙungiyar Nabila Massrali ta yi kira da ƙasar ta dawo da tsarin yin zaɓenta na asali. Hakan na zuwa ne bayan da ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta Allah wadai da matakin ɗage zaɓen da ta ce an yi ba bisa ƙa'ida ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Masana kimiyyar yanayi a Turai sun bayar da wasu ƙwararan hujjoji da ke tabbatar da cewa har yanzu ba a cimma muhimman manufofin da ƙasashen duniya suka amince ba na rage ɗumamar yanayi. Masanan na Turai sun ce a karon farko ma'aunin yanayin zafi ya zarta digiri 1.5 cikin shekara ɗaya wanda aka ƙayyade ƙasa da shekara 10 da suka gabata a babban taron sauyin yanayi na Paris, inda masana Suka yi gargaɗin cewa idan har ɗumamar yanayi ya zarta wannan ma'aunin, to za a iya fuskantar mummunan sakamako a duniya. Ga rahoton Auwal Ahmad Janyau.
Masanan a hukumar da ke kula da yanayi ta Tarayyar Turai sun ce watanni 8 da suka gabata sun kasance mafi zafi da aka taɓa gani a tarihi, kuma zafin teku ya ci gaba da ƙaruwa. Farfesa Liz Bentley ita ce shugabar cibiyar nazarin yanayi ta Royal Meteorological Society.
It's not unusual for us to break these records in these kind of shorter phases, but to go
Ta ce ba sabon abu ba ne karya waɗannan tarihin cikin ƙanƙanin lokaci, amma kuma zartawa a shekara wani abu ne na daban mai muhimmanci. Ma'aunin da aka amince a yarjejeniyar Paris na dogon zango ne, kuma ina tunanin shekara 20.
Threshold, it's going to be too late.
Wannan ne dai karon farko da ɗumamar yanayi ya zarta 1/5 na ma'aunin yarjejeniyar Paris a tsawon shekara, a cewar masanan na Tarayyar Turai. Shugabannin duniya a 2015 suka amince su rage ɗumamar yanayin, wanda ake ganin zai taimaka wajen daƙile fuskantar bala'o'i a duniya. Kuma masana na ganin ɗaukar matakan gaggawa na rage fitar da gurɓatacciyar iskar masana'antu zai taimaka wajen rage ɗumamar yanayin.
Rahoton da Auwal Ahmad Janyau ya haɗa mana kenan. To a Najeriya, Majalisar Dattawan ƙasar ta ce ta sha alwashin ganin an kawo ƙarshen matsalar tsaro da ke addabar sassan ƙasar ta hanyar tabbatar da cewa waɗanda aka baiwa alhakin kare al'umma sun sauke nauyin da ke kansu. Shugaban ƙungiyar sanatocin arewacin ƙasar, Sanata Abdul Ningi, ya ce daga yanzu babu sauran ɗaga ƙafa ƙoƙarin ganin shugabannin tsaron Najeriya sun yi aiki babu sani ba sabo. A jiya ne dai Majalisar Dattawan ta nemi manyan hafsoshin tsaron ƙasar su bayyana gabanta. Abokin aiki na Buhari Muhammad Fage ya tattauna da Sanata Abdul Ningi.
Muna so gaskiya a yi kamar fito na fito ne. Shi sa a wannan gayyata again muka gayyaci ministan kuɗi, domin ɗaya daga cikin abubuwan da muke ji shine kuɗin da aka ware aka yi kasafi ba a kai musu ba. Minista ɗin kuɗi suna cewa an kai musu, su kuma jami'an tsaro suna cewa ba su gani ba. So muna so gaba ɗaya a halara, gaba ɗaya a yi ta ta ƙare. Mu san a ina ne matsalolin insecurity da take gallazar mutanen Najeriya, musamman a jihohin Arewa. Wannan abu ne da ya ɗaga mutane hankali, domin a ƙasar nan ba ma tsammani akwai wani abu da ya fi tsaro mahimmanci.
Ganin cewa ka ce wannan zama da aka so a yi na keke da keke ne, kamar a ƙarshe kenan za a gano mai laifi a bashi laifi ko kuma a ɗau mataki a kan shi.
Mutanen abin da muke ta gani kusan shekaru da yawa na democracy, musamman lokacin Buhari da wasu lokatai na Jonathan. A gaskiya mutanen da suka yi kuskure ko ba su yi aikinsu ba, ba ɗau wani mataki a kansu ba. To wannan abin ya ci gaba da faruwa. In haka za a yi ta yi, a naɗa mutane wuraren aiki, a ba su kayan aiki, a ba su kuɗin aiki, ba su kuma cimma burin jama'a ba, kuma a bar su ana kallon su a ci gaba. To gaskiya shi yasa muka samu kama cikin wannan damuwa. Muna so mu a yi keke da keke. Mu majalisa ba mu za mu ɗau mataki akan cirewa ko sawa ba, amma za mu nuna fado shugaba ƙasa ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Idan an ma da kuɗi an sayi makamai, to mun tabbatar kan cewa makaman da aka saya ko ba waɗanda aka ce a saya ba ne, ko kuma gaba ɗaya ma ba a saya ba.
Kun aika musu takardar gayyata ne waɗannan sauran mutum biyar ɗin da ba su zo ba, ko kuma ba a aika musu ba ne?
Mutane guda huɗu mun aika musu. Mun aika NSA, mun aika Chief of Defense Staff, amma ba mu aika wa ministocin tsaro ba. Yanzu mun samu an ƙara su ne. Ba mu aika wa shugaban leƙen asirin ƙasa ba, shi ma yanzu ƙara shi muka yi. Ba aika wa ministan kuɗi ba, shi ma an ƙara shi ne.
Kamar waɗannan ba su zo ba kenan sun bijirewa gayyatar ku ne?
Sun ce sun riga sun haɗa mitin da wasu Turawa na EU da already aka ba su, yau za su yi mitin a office ɗin National Security Advisor. Bana tsammanin ko sun ƙaurace ne. Kamata yi dai ko da ma da wancan mitin ɗin su gane kan cewa wannan mitin ɗin ya fi alheri a gare su da ƙasa da wancan mitin ɗin ko da ma me.
A ƙarshen wannan taro da za ku yi da waɗannan jami'ai, me kuke fatan gani idan an yi taron?
Wato al'amarin tsaro ya zama ruwan dare. Al'amarin tsaro yana firgita ainihin wato foundation na wannan ƙasa.
Abin da muke so mu gani, mu ga canjin al'amura.
Sanata Abdul Ningi kenan, ɗan majalisar dattawan Najeriya. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International a Najeriya ta yi tir da kama wasu gwamman masu zanga-zanga da 'yan sanda suka yi a jihar Neja. Ƙungiyar ta buƙaci 'yan sanda da su sake su nan take su kuma nemi afuwar jama'a. A ranar Litinin da ta wuce ne ɗaruruwan mutane suka fito kan tituna a garin Minna suka yi bore kan tsadar rayuwa. Ga rahoton Habiba Adamu.
Ƙungiyar ta Amnesty International mai rajin kare haƙƙin bil'adama ta nuna rashin jin daɗinta bisa karya doka wajen kama mutanen da ta ce suna da haƙƙin yin zanga-zanga ta lumana a ƙasar. Isa Sunusi shine shugaban ƙungiyar ta Amnesty a Najeriya, ga abin da ya shaida mini.
To gaskiya wannan kame, mun yi Allah wadai da gwamnatin Najeriya saboda wannan kamu da ta yi wa waɗannan mutane, domin bai kamata a kama mutane saboda sun fito sun nuna damuwa ta tsadar abinci da tsadar magani da rashin kuɗi da tsananin talauci da ake fama da shi. 'Yan sanda sun fitar da sanarwa sun ce sun kama wasu mata su uku ko huɗu waɗanda ake ganin su ne kamar shugabannin tsara zanga-zangar, sannan da maza fiye da 20. To wannan abin takaici ne, abin Allah wadai ne, kuma abu ne da bai dace ba, domin mutane suna da haƙƙi, suna da dama idan suna cikin wahala su fito su ce suna cikin wahala. Abin da ya rataya a wuyan gwamnati shine ta duba ya za ta yi ta warware matsalar, ta kawo mutane sauƙi, ba wai ta kama su ba, domin kama sun ba zai rage matsalar ba illa ya ƙara ta.
To yanzu me kuke buƙatar ganin su 'yan sanda sun yi a nasu ɓangaren?
To da farko dai muna Allah wadai da 'yan sanda da matakin da suka ɗauka, domin a bisa doka ba su da haƙƙi su hana wani ɗan Najeriya fitowa ya yi zanga-zanga ta lumana. Sannan na biyu, muna kira gare su cewa waɗannan mutane su sake su ba tare da wani sharaɗi ba kuma nan take. Sannan su nemi afuwar jama'a, domin waɗannan mutane ba su yi wani abun da ya kamata a ce an kama su ba. Tsadar abinci ta yi yawa, komai ya farashinsa ya yi yawa, mutane sun galabaita, suna cikin wani hali na ha'ula'i. Don haka suna da dama su fito su yi zanga-zanga cikin lumana su bayyana abin da yake damunsu.
Kakakin rundunar 'yan sanda a jihar Neja, DSP Wasiu Abiodun, ya tabbatarwa da BBC a jiya cewa sun kama mutane 25 waɗanda suka yi zanga-zangar tsadar rayuwa a ranar Litinin ɗin da ta wuce a Minna. Sai dai zuwa lokacin da na haɗa wannan rahoton bai yi ƙarin bayani ba kan kaman saboda ya ce yana wani taro. A baya da ƙungiyar ta Amnesty ta sha zargin jami'an tsaron ƙasar da cin zarafin fararen hula da kuma wuce gona da iri, zargin da suka sha musantawa. A ranar Litinin ɗin da ta wuce ne ɗaruruwan mutane, galibin su matasa da mata, suka bazu kan tituna a Minna, babban birnin jihar ta Neja, ɗauke da kwalaye da ƙananan alluna suna kokawa kan tsadar rayuwa. Sai dai washe gari a ranar Talata jam'iyya mai mulki ta APC ta fito ta zargi 'yan adawa da kitsa boran don yi wa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu kafar ungulu da kuma yunkurin tayar da zaune tsaye a ƙasar. Zargin da 'yan adawan suka bayyana a matsayin gazawar gwamnati. Tun bayan janye tallafin man fetur a watan Mayun shekarar da ta wuce ne 'yan ƙasar ta Najeriya ke fuskantar hauhawar farashin kayayyaki, musamman ma kayan abinci, lamarin da ya ƙara ta'azzara talauci a tsakanin al'ummar ƙasar. Duk da matakan da gwamnati ke ikirarin tana ɗauka, Habiba Adamu, BBC Hausa a Abuja a Najeriya.
To game da tsadar rayuwa a Najeriya ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, 'yan ƙasar da dama ne ke kokawa game da matsin rayuwa da tsadar kayan abincin da suke fuskanta. Lamarin ya sa waɗansu sun yi zanga-zanga a Minna da Kano domin jan hankalin mahukunta su duba lamarin.
Abubuwa ya mana tsada. Aure ma raguwa yake yi wallahi talla akan tsadan abinci.
Sai dai gwamnati ta ce ta kafa wani kwamitin da ke nazarin yadda za a lalubo bakin zaren samar da abinci a ƙasar.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu lalle ya ba da umarni cewa makarraban gwamnati su zauna su yi wani abu domin a samu sauƙin al'amari a ƙasar nan, musamman ma abubuwan da suka shafi ƙarancin abinci.
Yaya aka yi ƙasar ta tsinci kanta a wannan yanayin? Yaya za a shawo kan wannan matsalar ta hawa farashin kayan abinci? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To domin ba da gudunmuwarku a shirin da za mu kama ku ranar Juma'a, sai ku aiko mana da saƙonninku a shafukanmu na sada zumunta. Yanzu ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya da Nijar, Ƙarfe 6 kenan saura kwata agogon GMT da Ghana. Rabi'atu Kabir ce ke gabatar maku da wannan shiri daga sashen Hausa na BBC. To nan gaba a cikin shirin za mu je Senegal, za kuma mu je Ghana, muna kuma tafe da labarin wasanni. To a Najeriya a yau ne ministocin harkokin wajen ƙasashen mambobin ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO za su yi taro, wanda shine karan farko bayan ƙasashen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso sun sanar da ficewarsu daga ƙungiyar, yayin da a ɓangare guda kuma shugaban ƙasar Senegal Macky Sall ya ɗage babban zaɓen ƙasar. Taron ministocin ka iya zama sharar fage ga taron da shugabannin ƙasashen shiyar za su yi don tunkarar waɗannan matsalolin. Ga rahoton Ibrahim Isa.
Taron, kamar yadda wata sanarwar da ƙungiyar ECOWAS ɗin ta wallafa a shafinta na intanet ta nuna, taro ne na musamman da ya ƙunshi 'yan kwamitin shiga tsakani da majalisar tsaro a matakin ministoci, waɗanda sanarwar ta ce za su yi zama da nufin tattaunawa akan halin da shiyar Afirka ta Yamma ta samu kanta ta fuskar tsaro da wasu matsaloli da suka jibanci siyasa. Kuma bisa al'ada wannan taron ka iya zama sharar fage ga zaman da shugabannin ƙasashe mambobin ƙungiyar za su yi da ka biyo baya kwanaki kaɗan. Ganin cewa wannan ne taro na farko da waɗannan jigajigan ƙungiyar ECOWAS ɗin za su yi bayan ficewar da ƙasashen Mali da Nijar da Burkina Faso suka yi daga ƙungiyar, ga kuma wata wutar rikici na ƙoƙarin kunno kai sakamakon ɗage babban zaɓen da shugaban ƙasar Senegal Macky Sall ya yi. Masanin siyasa Farfesa Jibrin Ibrahim ya ce ya kamata shugabannin ƙungiyar ECOWAS ɗin su yi kafa-kafa su mai da hankali wajen lalamar 'ya'yan ƙungiyar, idan ba haka ba kuma garin gyaran gira a rasa ido.
Ƙungiyar nan na ECOWAS tana cikin matsala sosai. Ƙasashe guda huɗu sun fita daga tsarin demokradiyya. Senegal ta shiga wani hali, kundin tsarin mulki ɗin kamar an jefar da shi ne. In ƙasashe 5 cikin 15 suna da irin wannan matsala, ƙungiyar nan za ta iya rushewa ma gaba ɗaya. Yawancin ƙasashen nan suna cikin matsalar 'yan ta'adda, ba wai kawai ma masu je. Ba. Domin haka batun tsaro zai daɗa lalacewa.
Kasim Muktar, wanda tsohon minista ne a gwamnatin shugaba Bazoum da sojoji suka ture a Nijar, ya ce akwai buƙatar shugabannin sai da yawon su rungumi salon cizawa da hurawa, kuma wani matakin ƙara jefa ƙungiyar yake yi cikin rudani.
Takunkumi yau tsawon wata kusan 7 yake yi ma al'umma, ba ma al'ummar mu Nijar ba azaba, ya kamata su janye shi. In sun Nura duka wannan takunkumin da aka ɗauka bai hana ba ita al'umma musamman nan Nijar ta ci gaba da kama goyon bayan shi wannan shugaban ƙasa Janar Tchiani, wanda ya nuna alama cewa matakin da su ECOWAS suka ɗauka al'umma ba ta yarda da shi ba. Ita kuna ECOWAS ya kamata kasance ECOWAS ce ta al'umma, a ba hanyar da za a yi a samu maslaha.
Duk da cewa tun da farko shugabannin ƙungiyar ECOWAS ɗin sun cije kan matsayinsu na dakatar da ƙasashen da suka bijirewa demokuraɗiyyar tare da sanya musu takunkumi, Farfesa Jibrin Ibrahim ya ce ba gazawa ba ce idan suka sassauta domin a samu maslaha.
Dole ne ECOWAS ta samu yadda za a tattauna da su a nemi mafita, ba wai a nuna musu cewa ana da ƙarfi za a iya musu takunkumin da zai sa dole su dawo. To ƙasashen nan na ECOWAS ƙarfinsu dukansu na raguwa, dukansu suna cikin yunwa. To cikin wannan halin ɓaraka ba zai iya gyara abin da ya riga ya lalace ba.
A ranar 28 ga watan Janairun da ya wuce ne ƙasashen Mali da Nijar da Burkina Faso suka sanar da ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS, suna zargin cewa babu abin da zamansu a ƙungiyar ya tsinana musu. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, a Abuja, Najeriya.
To ko menene fatan al'ummar jamhuriyar Nijar game da wannan tattauna da ministocin wajen ƙungiyar ta ECOWAS za su yi? Wakiliyar mu Cima'ila Isufu ta tattaro mana ra'ayoyin wasu daga cikinsu.
Lalle muna fatan cewa Allah ya sa wannan zama mu ji alheri, saboda ko ba komi 'yan ƙasar Nijar da na Najeriya da Benin da ma sauran yankin Afirka duka wannan takunkumi ya shahe su.
Muna fatan wannan Zama ya samu alkhairi ga mu mutanen Nijar, musamman ma talakawa, saboda wallahi an wahala, tsakani da Allah mun wahala. Kenan sai da yawo ta taimaka ta cire muna wannan takunkumi, saboda abin ya koma yanzu son rai ne kawai ya koma. Su can wani sojawan suna son rai, ECOWAS ma tana nan tana son rai, kuma mu talakawa mu ne ke wahala.
'Yan CEDEAO su yi wa Allah da Annabi su dibi matsalar da talakawa suke fuskanta. Saboda wannan matsalar idan an diba ba 'yan Nijar ɗaya suke cikinta ba, 'yan Benin, 'yan Nijeriya, kowane daga ciki yana fuskanta.
Wallahi dangane da wannan zama da sai dai yawo za ta yi a wannan rana, muna so mu ji alheri, musamman ma kan matsalar tsaro da kuma rikita-rikitar siyasa da ta addabi ƙasashe, ciki har da ƙasa ta Nijar. Kenan ina son wannan zaman da sai dai yawo za ta yi dai ya zamo irin zaman shan shayi, ta diba, ta yi nazari, ta yi tunani, ta duk matakan da ya kamata don ganin cewa waɗannan takunkuman da kuma rikita-rikitan siyasa da matsalar tsaro da ke addabar ƙasashen kin Sahel, sai dai yawo ta hudda shi, ta dibi matakai waɗanda za a ciwo kan waɗannan matsalolin domin ganin cewa ƙasashen kowanne daga cikinsu mun ce madalla da wannan zama nasu.
Fata na shine zaman ga ya zamanto mamu alkhairi mu talakawan Nijar, domin ana cikin wahala, rayuwa ta yi tsanani, ta yi zafi, kuma ga azumi ke ta yi. To sai dibe mu da idan rahama, su bar bai ma sojawan, tunda su ba dan talaka suke yi ba, dan kansu suke yi gaskiya. Su bar bai musu, su dibi talakawa, su hiddo mu sakamako mai kyau wanda kowa zai alfahari da shi.
Ra'ayoyin wasu al'ummar jamhuriyar Nijar kenan dangane da taron da ministocin wajen ECOWAS ko CEDEAO za su yi a yau a Abuja. To a ƙasar Senegal, 'yan adawa sun sha alwashin ci gaba da gudanar da yaƙin neman zaɓen su kwanaki 3 bayan ƙuri'ar da aka kaɗa majalisar ƙasar da ta ɗage zaɓen ƙasar har zuwa nan da wata 10. 'Yan adawar na son dunkulewa ne su haɗa kai duk da bambancin da ke tsakaninsu. Ga fassarar rahoton wakilin BBC Nicholas.
Kusan sama da 'yan takara 11 cikin 20 a zaɓen Senegal sun yanke shawarar haɗuwa su tafi tare. Sun yi kira ga ƙungiyoyin ƙwadago da shugabannin addini da ƙungiyoyin fararen hula su fito su nuna adawa da matakin ɗage zaɓen ƙasar. Ɗaya daga cikin 'yan adawar, Yewwi Askan Wi, ya ce lauyansa zai shigar da ƙara a yau Alhamis domin ƙalubalantar matakin. Sannan 'yan adawar sun yi kira ga dukkanin al'ummar Dakar da sauran manyan biranen Senegal su fito domin gudanar da gagarumar zanga-zanga. Sun ce ƙudurin dokar da ya kai ga ɗage zaɓen ya saba kundin tsarin mulki. Don haka ba za su lamunci tafiya cikin saba tsarin ƙasa ba.
A gaida Auwal Ahmad Janyau da fassarar rahoton wakilin BBC Nicholas. To daga dambarwar siyasa a Senegal sai kuma na yaƙin neman zaɓe a Ghana, inda mataimakin shugaban ƙasar Ghana kuma ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyya mai mulki ta NPP, Alhaji Dr. Mahamudu Bawumia, ya yi jawabi ga al'ummar ƙasar, inda ya bayyana manufofinsa da abubuwan da zai sa a gaba idan ya samu damar ɗarewa bisa ragamar mulki. Dr. Bawumia ya ce idan har yi nasara zai soke haraji, zai kuma tabbatar da ɗorewar bunƙasa tattalin arzikin ƙasar. Ga rahoton Fahad Adam daga Accra.
Awanni mataimakin shugaban ƙasar na Ghana, Alhaji Dr. Mahamudu Bawumia ya ɗauka yanayi wa 'yan ƙasar jawabin irin nasarorin da gwamnatinsa ta yi da kuma irin rawar da ya taka. Sannan kuma daga bisani ya bayyana wa al'ummar ƙasar wasu manufofinsa masu yawa idan suka ba shi dama ya samu nasarar ɗare karagar shugabancin ƙasar ta Ghana. Ga kuma wasu daga cikin muhimman manufofin nasa.
My vision, ladies and gentlemen, is to create a tent big enough to accommodate all our people, irrespective of our different ethnic, political,
Ya ce, babbar manufata ita ce samar da wata babbar rumfa ko kuma lema mai inuwar da kowa da kowa zai shiga cikinta, ta yadda za mu iya cin moriyar baiwa da wadatar mu ba tare da wani bambanci ko na addini ko na ƙabila ko kuma na siyasa ba. Za mu soke harajin nan na e-levy da harajin nan na fitar da hayaƙi da kuma wasu haraji a wani ɓangare na sabon tsarin sassauta biyan haraji. Za kuma mu rungumi tsarin kashe kuɗi daidai samu, wanda shine babban abin da ke haifar da rashin daidaito a wasu tsare-tsaren tafiyar da tattalin arzikin ƙasa. Mulki na lokaci ne na garaɓasa ga kamfanoni masu zaman kansu Gwamnati za ta ringa dogaro da su a wurin samar da ababen more rayuwa tare da kula da su a ƙarƙashin tsarin nan na haɗin gwiwa tsakaninsu da gwamnatin, watan PPP. Sannan kuma na ɗauki alƙawarin cewa a ƙarƙashin shugabanci na ba za a samu ministoci da mataimakan ministoci fiye da 50 ba, kuma za a samar da wani sabon tsarin haraji mai inganci, sannan kuma aikin bautar ƙasa ba dole ba ne. To ko yaya abokan adawa, musamman na babbar jam'iyyar adawa ta NDC, ke kallon wannan manufofi na mataimakin shugaban ƙasar? Muallim Ɗantata na ɗaya daga cikin masu sadarwa na babbar jam'iyyar adawa ta NDC da ke birnin Accra.
Sannan ba mai ya yi ministoci less than 50 ya bani dariya. Kana zaune garin ga kai da president na da kuka ba mu ministoci 123, ba ta yi ba cikin record. Yau ka san kamar ministers an yayi da ministers 50. Sannan wai batu na e-levy da hankalin mutane karkata kai. In ba ya ce zai cire e-levy in ya zo power, ina jin ya vindicate position NDC ne, domin tun da safe NDC mun ce wannan e-levy da kanshi makara a kawo shi fas, domin ba haraji ne da zai taimaka ma tattalin arzikin kasa ba. Mun samu lokaci mu tattauna ainihin abubuwan da ya faɗi ɗaya bayan ɗaya, mu bar mutane su gane ko wane ne Bawumia ko kuma mai Bawumia zai faɗi. Ba damuwa, 'yan ƙasa ne best judges insha Allah.
Daman dai 'yan takara kan bayyana manufofinsu ga 'yan ƙasa a lokacin da suke yaƙin neman zaɓe, sai dai a wurin cika alƙawura ne bayan samun nasarar su gizo ke saƙar. Abin jira dai a gani shine ko idan ya samu nasarar zama shugaban ƙasar na Ghana, ko zai cika alkawarin aiwatar da wannan manufofi nasa? Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To daga Accra bari mu nufi Ivory Coast inda ake fafatawa a gasar cin kofin Afirka, kuma ga Umar Mika'il daga birnin Abidjan.
Tawagar Super Eagles ta Najeriya da Elephants ta Ivory Coast mai masaukin bakin gasar kofin ƙasashen Afirka sun kai wasan ƙarshe na gasar a jiya Laraba. Irin kaɗe-kaɗen da magoya bayan Super Eagles suka dinga yi kenan a wajen filin wasa na birnin Bouake bayan doki abokiyar hamayya Bafana Bafana ta Afirka ta Kudu a bugun fenareti bayan tashi 1-1 daga wasan mai cike da drama. Kyaftin Troost Ekong ne ya ci wa Najeriya a minti na 67 daga bugun fenareti. Kafin 'yan Najeriya su gama murnar ƙwallon da Victor Osimhen ya ƙara, sai alƙalin wasa ya ce a koma baya kuma a baiwa Afirka ta Kudu fenareti, wanda kuma Mokoena ya ci da nasa bugun ana dab da tashi daga wasan. Afirka ta Kudu ta ƙarasa wasan ne da dakaru 10 a cikin fili, sakamakon jan katin da aka ɗaga wa Kekana saboda ƙetar da ya yi wa Terem Moffi a kusa da da'irar yadi na 18.
Sunana Muhammad Adamu Ibrahim. To alhamdulillah, wannan nasara gaskiya mun gode wa Allah da muka samu wannan nasara. Sunana Umar Ahmad Kore, kamar yadda ka gani Allah ya sa mun kai wasan ƙarshe, duk da yake wasan ya so ya dan bamu matsala, amma alhamdulillah, insha Allah za mu ɗauki wannan kofi. Up Naija! Up Naija! Sunana Zayyanu Muhammad Madu. Dama na gaya ma wa kullum in Allah ya da za mu wuni. Final insha Allah mu da kofi.
Wasu magoya bayan Najeriya kenan. Ita kuwa Ivory Coast ta tsallake ne da ƙwallo ɗaya tilo da ta sakaɗawa Jamhuriyar Congo a birnin Abidjan ta hannun ɗan wasanta Sebastien Haller na ƙungiyar Borussia Dortmund.
To a gaida Umar Mika'il da labarin wasanni. Sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi don jin cikakken labarin wasannin. To ga wasu saƙonni da muka samu. Ahmad Haruna Wakili ya ce muna fatan Allah ya sa taron ministocin ECOWAS ya kawo sauyi akan matsin lamba da muke sha na hauhawar farashin kayan abinci a Najeriya da Afirka baki ɗaya. Mele Wanzam ya ce muna fatan cimma nasara tsakanin ƙungiyar ECOWAS da kuma ƙasashen da suka fice daga ƙungiyar ta ECOWAS, wato Mali, Burkina Faso da kuma ƙasar Nijar. Shi kuwa Babangida Buba cewa yi Assalamu alaikum BBC Hausa, muna addu'ar Allah ya sa kwalliya ta biya kuɗin sabulu kan wannan taron ministoci ECOWAS da wanda za su gudanar a yau. To masu mu za kuma ku iya garzayawa shafinmu na bbchausa.com don ku karanta labaran da muka wallafa maku. Babban labarin muna cewa ko taron ECOWAS a Abuja zai haifar wa Nijar ɗa mai ido. Akwai kuma.
Kuma labarin da yake cewa da farashin kayan masarufi ya tashi a lokacin mulkin shugaba Tinubu. Sai kuma a ɓangaren wasanni mun sa maku labarin da ke cewa Mbappe ya faɗi albashin da yake so, Chelsea na son Osimhen. Akwai kuma bidiyo na daga bakin mai ita tare da jarumi Yakubu Muhammad. Duka za kuma ku iya sake sauraron wannan shirin ga baki ɗaya a shafin namu na bbchausa.com. Ƙarshen shirin kenan wanda Awwal Ahmad Janyau ya shirya, Lawal Nuhu Suleiman ya haɗa mana sauti. Suna na Rabi'atu Kabirinka daga sashen Hausa na BBC nake cewa sai da hantsi.